Assalamu alaikum, barkanku da zuwa tasha tamu ta Kaita Online Tech, inda muke kawo muku duk wasu abubuwa na ci gaba ta fannin technology tare da online businesses. Idan wannan shine farkon zuwan kan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyoyin mu da zarar mun ɗora. Insha Allah a yau za mu muku bayani ne akan wani sabon token, wanda wannan token ɗin token ne mai matuƙar amfani sosai. Wannan token ɗin, ko da a ce wai baka harkar cryptocurrency, so ya kamata a ce ka mallaki wannan token ɗin domin zai sa ka ci gaba, kuma sannan al'amuran ka na rayuwa za su ci gaba. Wannan token ɗin ba wani token bane, wato sai Yateem token. Yateem token, wanda wannan token ɗin kuma insha Allah zuwa gobe ake tunanin cewa za a sanya shi a PancakeSwap. Duk wanda yake harkar cryptocurrency, in aka ce PancakeSwap, so tamkar a ce an kira gidan shi ne, ko kuma a ce tamkar a ce an kira ɗakin shi ne, domin ko da yaushe ya riga ya saba shiga shi. Da haka nake ba mabiyana shawara da duk wasu wanda ke harkar cryptocurrency da su fito kwansu da kwarkwata gobe. Ana da zarar an ɗora wannan token ɗin a PancakeSwap, kowa ya fito ya sayi wannan token ɗin, ya fito ya sayi wannan token ɗin, domin wannan token ɗin, a cikin bayanin da zan yi yanzu, kowa zai ji cewa e lalle lalle yana so ya sayi wannan token ɗin. Wannan token ɗin idan ka siye shi, za ka samu kamar riba biyu ne. Za ka samu riba a nan wurin gida na duniya, sannan za ka samu riba bayan kuma mun koma ga Ubangijinmu. Me yasa na ce haka? Yateem token, wannan token ɗin shi an ƙirƙire shi ne dama domin akwai wani percentage da aka ƙirƙira daga cikin shi, wanda percentage ɗin zai rinka tafiya ne ga irin marayu haka, mabukata da sauran dai duk wa'ansu wanda suke cikin irin kuncin rayuwa. So a Yateem token, duk wanda ya sayi wannan Yateem token ɗin, alal misali a ce ka na 100,000, so akwai percentage ɗin da za a cire daga cikin wannan 100,000n, kamar a ce ko liquidity ɗin shi ko kuma wani percentage da za a cire daga ciki, so za a sa shi ne a asusun marayu. Kaga in aka sa shi a asusun marayu, kai ma kana da wani tagomashi na daban na lada wanda zaka samu na wannan marayun da aka taimaka mawa da wannan token ɗin da aka rage daga cikin wanda aka siya naka. To ko da ka ce wai kai baka yadda ba, dama duk inda kana harkar cryptocurrency, to dama at least ana cire wannan token ɗin ana sawa a liquidities. So kaga wasu baka ma san ina ake sa shi ba, shin wace hanya ake zuwa ana amfani da shi, wani abu ake amfani da shi. So amma kaga wannan shi ka san cewa ma za a zo a sa shi ne a asusun marayu ko kuma asusun dai haka wasu gajiyayyu ko da sauran dai wasu mabukata haka. To kaga kana da matuƙar lada, zaka samu lada sosai. Sannan kuma token ɗin nan zaka iya aje shi domin ka samu riba kai ma wurin harkokin kasuwancinka. Bayan nan wurin kuma wannan token ɗin yana da matuƙar amfani sosai, domin zaka yi holding ɗin shi in ka ga dama, kuma zaka iya kai trading in ka ga dama. Gashi nan dai abubuwa kala kala. Amma dai ka sani cewa duk yanda zaka motsa da wannan token ɗin, akwai wani percentage da ake cirewa, wato ana sanyawa a asusun marayu. To kaga a haka nake son kwadaita mu ƴan uwanmu, ba kamar mu da muke musulmai ko kuma duka gaba ɗaya dai, da musulmi da kristan da kowa da kowa, in dai mabiyanmu ne kuma muna harkar cryptocurrency, muna so cewa kowa da kowa ya yi ƙoƙari ya sai wannan Yateem token ɗin, domin Yateem token gaskiya token ne mai inganci sosai, kuma token ne wanda zai kawo alkhairi sosai, zai canja rayuwar mutane sosai, zai canja rayuwar matasa sosai. Idan ka bari wannan damar ta wuce ka ba tare da ka siya Yateem token ba, to gaskiya zuwa gaba za ka yi dana sanin barin wannan damar ta wuce ka. Don haka in dai ka san cewa kana harkar cryptocurrency, kai ko da baka harkar cryptocurrency, ya kamata a ce a yanzu ka zo ka ɗaura himman na cewa za ka fara harkar cryptocurrency, ka zo ka sayi Yateem token. Kana sayi Yateem token, insha Allah za ka san cewa menene ake nema da harkar cryptocurrency da sauran duk wasu abubuwan da suka shafi na cryptocurrency. So insha Allah mun san cewa wannan Yateem token din token ne wanda zai ba al'ummar mu kariya da kuma wani garkuwa ga wa'annan mutanen da ko da yaushe mun zo muna talla kowane token. Tokens ɗin nan yawanci da muke talla, za ka ga cewa ba token ɗinmu bane ba namu na nan Najeriya, ko kuma ba token ɗinmu bane ba namu na nan Arewa. So albishirinku, wannan Yateem token ɗin wanda kirkire shi ɗan Arewa ne. Kada ku ji mun cewa ɗan Arewa ne ko ku yi tunanin cewa wai zai project ɗin zai yi failing, duba da irin wasu project da aka yi, ba zan kira sunayen su ba, wanda aka zo duka an samu matsaloli. So insha Allah Yateem token, yanayin tsare-tsaren wannan project ɗin da aka taho da shi da duk wani abu wanda kuka sani nashi, komai nashi mai inganci ne. Sannan kuma kada ku yi tunanin cewa Yateem token ɗin da kuke gani, NGOs sun zo sun yi partnership da wannan token ɗin, saboda kun san NGOs su duk wani abu wanda ya shafi cewa na taimako ne da sauran abubuwa, so NGOs suna ƙoƙari su ga cewa su ma sun bawo, sun zo sun ba tasu gudunmuwan. Kada ku manta, NGOs ɗin nan ba 'yan Najeriya bane ba, NGOs 'yan wata ƙasa ne can wurin ma, mafi yawancin su ba musulmai bane ba.
Da wannan Yateem tokens. So kun san NGOs su, duk abin da ga NGO sun shiga, sai sun yi bincike, ba ƙaramin bincike za su yi ba. Sun tabbatar da ingancin abu na ɗaya kenan, sannan sun tabbatar da wannan abu me manufar shi, sannan sai sun ga cewa abu zai yi excelling, wato zai yi progress, wato zai yi duk yanda ake buƙata zai yi, wato zai yi a za a achieving abin da ake so, sannan NGO suke shiga cikin irin waɗannan hudodin. So don haka kun ga nake ba ku shawara, kada ka yadda wannan damar ta wuce ka baka sai Yateem token ba. Kada ka yadda wannan damar ta wuce ka, wato baka sai Yateem token ba. Don haka ka tanaji BNB Smart Chain ɗinka tun yau, ka zama ready gobe insha Allah ana launching ɗin shi, ana sakin shi, mu kuma za mu sanar da mutanenmu da kowa da kowa domin kowa ya fito ya sai wannan Yateem token ɗin, domin amfanin kanmu ne, amfanin kanku ne, sannan amfanin al'umma gaba ɗaya ne, sannan kuma amfanin al'ummar Najeriya da ma duniya gaba ɗaya ne. Domin wannan token ɗin muna so ya kasance ba wai nan Najeriya kaɗai zai taimaki mutane ba, a'a, all over the world, duk inda ya kasance cewa akwai wani maraya ko akwai wani gajiyayye, muna fatan wannan token ɗin insha Allah zai samu ƙarfin da zai taimaka ma duk wani wanda ke irin wa'annan wajejen. Don haka nake ƙara baku shawarar cewa Yateem token, ko da a ce baka harkar cryptocurrency, in dai kana sha'awar harkar cryptocurrency ko kuma kana da muradin ka ga cewa ka taimaki na ƙasa da kai, ko kuma ka taimaki maraya, ko kuma ka dai taimaki wani mai ƙaramin ƙarfi, so ka dage ka zo ka ga cewa lalle lalle ka mallaki wannan Yateem token ɗin. Yateem token ɗin da kuke gani, a ɗan uwanmu ne ya zo ya ƙirƙire shi, wato ɗan uwanmu na cikin addinin Musulunci, sannan kuma ɗan uwanmu ne ɗan arewa. So kun ga idan muka zo muka goya mishi baya, so insha Allah za mu samu nasara sosai, saboda kun san duk token da za a fito, yanayin community na mutane da sauransu shine token. Duk irin wasu manyan token, tun daga BNB Smart Chain, tun daga Bitcoin, Ethereum da duk wani token da kuka sani, idan da a ce duk da haka suka fara, sannan kuma yanzu kun ga su ne duniya, su ne duniyar cryptocurrency, kuma su ake amfani da su, kuma su ne abin da kowa yake kallo. So insha Allah Yateem token shi ma muna da kyakkyawan zaton cewa ko da ba jima ko ba daɗe, shi ma zai kai kamar yadda wa'annan coins ɗin suka kai. Amma don me? Sai in mun zo mun ba da goyon baya, kowa ya zo ya mallake shi domin a taimaki ɗan uwanmu da kuma sauran duk wasu al'umma da suke da buƙata. To insha Allah anan za mu tsaya da wannan bidiyon. Duk wani abu wanda ya kamata kuma na ci gaba da kuma ina ƙara gaya muku cewa kowa ya mallaki BNB Smart Chain ɗin shi. In ma baka da BNB Smart Chain, dama kowa ya san cewa mu muna sayar BNB Smart Chain tun daga na ƙaramin kuɗi har na babban kuɗi, ko nawa mutum yake so, insha Allah muna da shi, za mu saida mashi. Kuma za mu aje number wanda zaka iya ka samu Smart Chain a wurin shi da dai duk wani abu da kake buƙata, duk wata shawara da kake so ka ba mu da kuma duk wani abu da kake so ka ba mu, insha Allah zaka iya mana magana a comment section, ko kuma za mu aje number, zaka iya ka ɗauki number ka kira mu. Amma shawarar muna so ta danganci wannan token ɗin ne, wato Yateem token. So insha Allah anan za mu tsaya. Idan wannan shine farkon zuwan kan tashar mu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode.